73. To sai malai ce maka abin da gaskiyar abin da annabin ya ba da labari ta abu haka ɗin ne. Ka lura ko yanzu ɗan ƙaramin sanin, ka lura ka ga abin da ake ciki. Wayan gasce su lalle ba addini sai da Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata na gari. Komai da an motsa a ce qala Allahu qala Rasul. Wayan ga su ko su motsa su ce Allah ma a komai da kowa shi na. Wani ma ya buga ƙirji ya ce shi ma Allah ne. Ka gani wani ya tashi, waɗanda sahabbai da annabi ya ce abin da yake a kan shi, shi da sahabbai ne. Wani ya ce duk sahabban 'yan banza ne, sun yi ridda, duk 'yan wuta ne in banda uku. Wai kuma wai duk musulunci, wai duk aljanna an kai. Wanga ya hito gehe ya ce a ka ina Allah da ya ce kaza kaza, Allah bai da kaza, bai da ba kaza ba kaza da sauransu. Kaga ga a nan zuwa. To kawai waɗannan abubuwa na faruwa ko mama abin da annabi ya faɗa, abin da yake a kai da shi da sahabban shi. In ka koma a wani wuri haka ya ce idan rayuwa ta yi maku tsawo to za ku ga saɓani mai yawa. Kowa zai ɗiba, wanga ya kudu, wanga ya arewa, wanga ya gabas, wanga ya yamma, wanga ya yi tsaye, kuma kowa ya ce musulunci yake yi. Annabi ya ce da kun kai ga wannan to yana umarta ku da sunnata da sunnan khalifofi shiryayyu masu shirya su. An ƙare malam duk bayani, magana baka san inda daidai ba, kai batacce kake, shi yasa baka gane abin da ake yi ba. Wanda duk Allah shirye shi ya san abin da ake yi. To kaga yanzu an cimma rikicin, me za ka yi? Bi sunnan ma'aikin Allah da sunnan khalifofi shiryayyun nan da aka ce ma halakakku ne yan wuta. Ka yi tabbatun addini shi a malam baya cikin lissafi. Mun karanta da ku kitabu ta shekara 10 da sun kauce. Abin nan Abdulwahab ya faɗa ce su yan shi'a a sharhi ne, su yan shi'a kitabu tauhid, Muhammad bin Abdulwahab ce su rafida yan shi'a ba su ma cikin, wasu malamai sun ma fitar da su cikin wa'annan kashi ma 73 ɗin, an ma fitar da su ba su ma ciki. Ya tabbatun addinin shi amanan in akwai abin da hidan bala shi suke akan shi.